ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A yau muna 1 ga watan Sha'ban, shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 31 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya. Kamar da muka saba, duk wani rana muna karatun tafsirin Alkur'ani mai girma cikin littafin Raddul Azhan ila Ma'ani Qur'an, walafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa, Kaduna. Kamar yadda aka sani, mun gama Suratul Baqara da taimakon Allah, yau kuma za mu shiga sabuwar sura, Suratu Ali Imran. Na bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه، وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Na'am. Suratu Ali Imran, malam ce madaniyatu, sura ce da ta sauka a garin Madina, wa hiya mi'ata aya, kuma ayoyi 200 ne. Yace wa mawdu'uha ar-ra'isi huwa hijaj wa jadl ma'a al-kuffar. Babban mawdu'in ta take koyarwa ko kuma take magana akai shine faɗi in faɗa da kuma jidali tare da kafirai, min al-mushrikin, na mushrikai, wa nafyu lishubuhat allati tadammanatha mu'taqadatuhum al-munharifa, da kuma kore shubuhohin da aqidinsu karkatattu suka kunsa, aw allati ta'ammadu nathraha, ko kuma shubuhohin da suke yada su da gangan, haula sihhati risalatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, game da abin da ya shafi ingancin saƙon manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa haqiqati aqidati at-tauhid al-islamiyya, Da kuma haƙiƙanin aƙida ta tauhidi na musulunci, wa ma ya ta'allaku bi zalika, da duk abin da ke da alaka da haka. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Mala ya ce Allah shine ya san abin da yake nufi da wannan harfa guda uku, da alifun da lamun da mim. Hurufi ne na albina, ba su da ma'ana su a karan kansu, sai in an gina kalma da su ne suke ba da ma'ana. So amma a farkon suratul Baqara mun yi bayani game da maganganun da malamai suka yi na hikimar fara wasu surori da wayannan harfa, ba sai mun maimaita ba. Yace Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Al-hayyul qayyum shine mai cikakkiyar rayuwa, al-qayyum kuma wanda yake tsaye da kansa kuma ya tsaya akan bayansa. Shi ma wannan jumla ta Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ta gabata cikin suratu al-Baqara, kuma mun yi bayani filla filla game da ainihin wayannan sunaye guda biyu na al-hayyul qayyum da ma i'rabi na la ilaha illa huwa da sauransu. Shi ma ina ga ba sai maimaita ba. Yace nazzala alayka alkitaba bil haqq. Allah ya saukan maka ya Muhammad, ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya saukan maka da alkitaba, littafi, shine alquran, shine littafi na Qur'ani, mutalabbisan bil haqq, wanda yana cuɗanye da gaskiya ta ko'ina, bisidiki fi akhbarihi, gaskiya wajen labarurrukansa, da kuma adalci wajen hukunce-hukuncensa. Shine wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, sidqan fil akhbar wa adlan fil ahkam. Duk labarin da ke Qur'ani gaskiya ne, duk kuma hukuncin da ke Qur'ani adalci. Da cikar labari ya zama gaskiya, cikar hukunci kuma ya zama adalci. Musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma shi Qur'ani yana gasgata abin da ke gabaninsa, ai qablahu min al-kutub, kafin sa na littattafan da aka saukar. Qur'ani bai zo ya ƙaryata wasu littattafai na baya ba, a ya ce duk littattafan da aka saukar su ma gaskiya ne, sai dai ya kora ƙaryarayin da aka shigar ciki. Kisa ce wa anzala at-taurata wal injil, kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da at-taura da injila. At-taura da injila shi ma littafi ne, amma wani suka ce sai aka keɓanta Qur'ani aka bashi sunan al-kitab, duk da cewa akwai wasu littattafai wanda ba Qur'ani ba. To amma kamar Qur'ani ya samu galaba akan duk sauran littattafai, akwai abin da ke cewa alaman bil ghalaba, wani suna ne da zai zama masu sunan suna da yawa, to amma wanda ya fi kamala a sunan sai ya rinjaye sauran masu sunan, ta yadda ko da an faɗi sunan shi ake fara tunowa. To littattafai suna da yawa, amma kamala ta littafi, babu littafin da ya cika kamala na littafi kamar Qur'ani. Kai ka ce shi kaɗai ne alkitab. Da an ce alkitab, to wanda zai fara ɗaukar wannan sunan shine Qur'ani. Ina fata gani. Cewa anzala Taurata wal injil min qablu, an saukar da at-taura da injila min qablu, kafin saukar da Qur'ani. Nan an ce min qablu, wannan qablu da ba'du suna da ahwal na i'rabi. Lokacin ahwal din su akwai lokacin da ake musu bina'i ala dhamm, wadmun bina'an ghayra in alimta ma lahu udifa nawiyan ma udima qabluka ghayru ba'du hasbu awwal wa duna wal jihatu aidan wa adu. Wannan kalmomin idan aka yi idafar su, aka shafa mudaf amma aka kaddara ma'anarsa, to za a ce za a musu bina'i akan damma. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Kaga ba ce min qabli ba, daga harfin jarri ta zo. Amma an ambaci mudaf din, to nan za a mai jarra da kasra. Min qablihi wa min qablihi kitabu Musa. Kaga nan an mai jarra bil kasra saboda an ambaci mene? Mudaf. Amma nan min qablu an shafa mudaf, an kaddara ma'anarsa, yasa aka ya zama mabni ala dhammi fi mahallil jar. To an saukar da at-taura da injila. At-taura, lafazin at-taura suka ce ma'anarta shine ash-shari'a. An gane ko? Kalma ce ibraniya, Sannan at-taura ita ce Nasara suke kira da al-ahadul qadim. Shi kuma ita kuma at-taura suka ce ta ƙunshi littattafai guda biyar, yani ta ƙunshi khamsatu asfar, ana kiransu asfar. Sifir na farko shine sifir takwin, sifirin da yake magana akan fara halitta, tun daga fara halittar sama da ƙasa da kuma halittar Annabi Adam har zuwa zamanin Annabi Yusuf, shine sifir takwin. Akwai kuma sifir tathniya. Sifir tathniya shine sifirin da ya shafi bayani kan hukunce-hukunce na shari'a da maimaita su. Akwai kuma sifirul khuruj, shi kuma sifirin da yake bada tarihin Banu Isra'il tun daga lokacin da suka zo Misra har lokacin da suka bar Misra, sifirul khuruj kenan. Sai kuma sifirul lawiyin, shi kuma sifir ɗin nisba ne zuwa ga Lawi ɗan gidan Yaƙub, domin malaman tarihi suka ce a cikin Banu Isra'il mafi yawancin annabawa da malamai na Banu Isra'il suna fitowa ne daga tsatsan shi Lawi. To kamar gidan shi gidan annabawa ne da malamai. To akwai sifir cikin attaura da ke magana game da wannan gida da kuma ainihin adabin da ya shafe su da tarihinsu. To sai kuma sifirul adad, shi kuma yana magana kan ainihin dangi na Bani Isra'ila da yawansu da hukunce-hukuncen da ya shafe su. To wannan su ne khamsatu asfar, su ake kira da at-taura, wanda Nasara suke ce ma al-ahadul qadim, tsohon alkawari. Wal injil, da kuma injila, ita kuma ma'anarta, ita kuma kalma ce yunaniya, ma'anarta shine al-bishara, an gane ko, bishara. Sannan ita kuma injila bayan mutuwar Annabi Isa ya zama babu ingantaccen isnadi daga wanda suka fara rubuta injila zuwa ga Annabi Isa. Amma wanda ya fi ɗan dama-dama wanda Nasara mafi yawanci suke dogaro da shi su ne anajil ne guda huɗu, wanda suka jingina su zuwa ga manya-manyan malamansu ko waliyansu guda huɗu. Akwai Injilu Matta, akwai Luka, akwai Yohana, akwai Markus. Su ne manya-manyan anajil da suke ganin cewa suna da dama-dama. To amma dai mu mun imani da asalin attaura Allah ne saukar da ita, asalin injila Allah ne saukar da ita, amma tafasil din abin da ke ciki akwai wanda ya ci karo da abin da Allah ya saukar, akwai wanda an ƙara ko an rage. An gane ko? Sai ce ai qabla tanzili, kafin saukar da Qur'ani, hudan, shi at-taura da injila shari'a ne, wannan hal ne, bi ma'ana hadiyan min ad-dalala, yana shiryawa daga bata din nasi ga mutane, mimman tabi'ahuma, daga wanda ya bi su. Wa abbara fihi ma bi anzala, wajen at-taura da injila sai ce anzala, ala wazani af'ala ko? Wa fil qur'an, shi kuma Qur'an sai ce nazzala. An gane ko? Ce nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taura. To me yasa wajen Qur'ani ya ce nazzala, wajen kuma at-taura da injila ya ce mene? Anzala. Yace al-muqtadi lit-takrir, domin nazzala tana hukunta maimaitawa. In ka ce nazzala an sassaukar kenan, anzala kuma an saukar kawai. To nazzala tana nuna an maimaita saukarwar, ay li'annahuma unzila daf'atan wahida bi khilafihi, domin at-taura da injila an saukar da su lokaci ɗaya, sabanin Qur'ani da aka saukar da shi a rarrabe cikin shekaru 23. Me yasa ka ce nazzala ala wazani fa'ala? Domin fa'ala tana ba da ma'anar maimaita abu. An gane ko? In ka ce kassara, ba za ka ce ya karya ba, sai dai ya kakkarya. Qatta'a, ya yayyanka. To nazzala ya sassaukar, amma anzala ya saukar kawai lokaci ɗaya. Wa anzala al-furqan, kuma Allah ya saukar da furqan, bi ma'ana al-kutub al-fariqa bayna al-haqqi wal batil, sune littattafan da suke rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wannan shine al-furqan. Kamar da malam ya ambata, wasu malamai suna ganin al-furqan ana nufin dukkan littattafan da Allah ya saukar, domin dukkan su littattafan suna raba tsakanin ƙarya da mene? Da gaskiya. Wasu kuma suka ce a al-furqan ana nufin wayannan littattafan guda uku da aka ambata, da Qur'ani da At-Taura da Injila, su ne furqan. Wasu suka ce a qasada kitaban rabi'an, yana nufin littafi na huɗu, domin ya ambaci littafai guda nawa? Guda uku ko? Ya ambaci Qur'ani da At-Taura da Injila, to sai ce kuma wa anzala al-furqan, wannan na huɗu ne, shine Zabura. Wasu suka ce a Qur'ani kadai ake nufi, shine al-furqan. Kamar an ambaci Qur'ani su biyu, ambato na farko an ambace shi da suna na girmamawa, aka ce shine al-kitab. Ambato na biyu kuma aka ambace shi da sifa ta yabo, shine al-furqan, yana bambance tsakanin.
Wa ghairihi kenan, suka kafirce ma Qur'ani da wani Qur'ani, yana rinjayar duk wani al'amarinsa. Fala yamna'uhu shay'un, ba wani abin da yake hana shi min injazi wa'dihi, na ya zartar da alkawarin da yayi, wa wa'idihi, ko kyacen da yayi. Domin shi aziz ne, in yi alkawari zai baka, to ba wanda zai hana ya baka din. In kuma yi alkawari zai kama yayi azaba, shi ma ba wanda zai hana, ba wanda su ce ba su sa hannu ba. Zuntiqa, ma'abocin ukuba ne, ai ukuba shadida, ma'abocin ukuba ne mai tsanani, liman asahu, ga wanda ya saba masa. La yaqdiru ala mithliha ahad, ba wanda yake da ikon yin azaba irin tasa. Sai ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un, lalle Allah ba wani abu da ke koyuwa gare shi, ka'inun, kowane abu ne, fil ardi wala fis sama, abin a sama yake ko a ƙasa yake, ba wani abu da ke shige ma Allah nan. Duk abin da kake gani da wanda baka gani, Allah yana jinsa, yana ganinsa. Shine la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, saboda shi basir ne. Wa huwa al-basir, yara dabiban namlati as-sawda tahta as-sakhri was-sawani, wa yara majari al-qut fi a'da'iha, wa yara niyata uruqiha bi'iyani, wa yara khiyanat al-uyun bi lahziha, wa yara kadhaka taqallub al-ajfani. Shi Allah basir ne, yana ganin dabiban namlati sauda, yana ganin takun bakar tururuwa in tana takawa, to in ta daga kafa Allah yana ganin inda za ta aje. Tahta sakhri was sawani, ko tana ƙarƙashin ƙaramin dutse ko katan dutse. Wa yara majaril quti fi a'da'iha, Allah yana ganin gudanar abinci a cikin tururuwa. In tururuwa ta yi loma ta tauna, abincin ya fashe, yana bin jijiyoyinta, yana kara mata lafiya. Allah yana ganin saƙon da abincin ke shiga. Ba ita tururuwar, lomar ta ma yana gani. Kai, wa yara aniyata uruqiha bi iyani, yana ganin jijiyoyin tururuwa, yadda wannan jijiyar ta daura wannan, yadda wannan ta sakala wannan, duk yana gani, domin da shi ya sakala su. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ba wani lungu gare shi, in ilimi ne ya san komai. Wa kadhaka ya'lamu ma yakunu gadan wa ma qad kana wal mawjud fi dhal ani, wa kadhaka amrun lam yakun law kana kayfa yakunu dha imkani. Allah ya san abin da zai faru gobe, da abin da ya faru a baya, da abin da ke faruwa a yanzu, da abin da bai faru ba, in zai faru ya san da ya zai faru. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, ko a ƙasa ko a sama. Li ilmihi bima yaqa'u fil alam, saboda yana da ilimin abin da ke faruwa a duniya ko a cikin halittarsa, min kulli wa juz'i, dunkulalle da rarrababbe. Mana akwai dunkulallun al'amura Allah ya san su, akwai al'amura da suke filla filla, shine juz'i ko. Yanzu ka ɗauki rayuwar mutum, akwai juz'iyat a rayuwarka, akwai mene, kulliyat. Mafi yawancin mu kulliyat muke sani. Ai na san wani, na san gidansu, na san sana'a shi, wannan kulliyat ne. To amma juz'iyat, Allah ya halice ka, ya san kwana nawa zaka yi a duniya, ya san awa nawa zaka yi a duniya. Kaga wannan juz'iyat ne ko? Ya san minti nawa zaka yi a duniya, ya san saƙon nawa zaka yi a duniya, ya san numfashi nawa zaka ainihin shaka, ya san litar ruwa nawa zaka sha, ya san kwaye shinkafa nawa zaka ci, ya san yanka nama nawa zaka ci, ya san kuɗin da za su shigo a jingunka nawa ne har ka mutu. Kaga juz'iya kenan ko? Ba abin da yake koyuwa gare shi. Yace wa khassahu bi dhikr, ya ambaci, ya keɓance sama da ainihin ƙasa da ambato, wanda ilimin shi ya shafi ko ina. Sai ce huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Allah shi ne yake suranta ku fil arham, a cikin ainihin mahaifai ko a cikin mahaifa na iyaye mata, kaifa yasha, duk yanda yake so. Mana ce min zukura, in ya gara ma ka zo namiji, a lokacin da ya tsara ka zo namiji ba wanda yake gurin. Watan sanda Allah yake suranta ɗan adam a ciki, ba wanda yake iya shiga yayi wani abu, shine kaifa yasha. Wa unusa, in ya zaɓa ka zama ainihin mace mace, wa bayadin ko baki ko fari ko wa sawad ko baki, wa gairu zalika, ko kuma wani wannan. Wata sanda jinjiri yake cikin mahaifiyarsa, a lokacin Allah ne kadai ya sanya abubuwan suke faruwa. Shi yake suranta mutum tun lokacin da za a ainihin ya zama ɗigon maniyi, A lokacin da mutum zai zama ɗigon maniyi, ɗigon maniyin yana da abin da suke ce ma ƙwayar halitta ƙwaya ɗaya ne kawai. Ƙwayar halittar nan ƙwaya ɗaya ita ce za ta dinga ainihin rarrabuwa, tana rarrabuwa, tana rarrabuwa, ta samar da ƙwayoyin halitta masu yawa. To Allah da izininsa kuma wannan ƙwayoyin halittar bayan sun zama tsoka, to sai ba kowane ƙwayar halitta da ya rarrabu, sai kuma wani gungun ƙwayoyin halitta sai a bashi izini, sai a ce shi ne zai zama ido, wannan ƙwayoyin halitta kuma shi ne zai zama kunne, wannan kuma shi zai zama hanta, wannan shi zai zama ainihin ci abin nan zuciya, wannan shi zai zama kafafuwa. Kaifa ya sha, yadda Allah yake so. Masana suke cewa kowane ƙwayan halitta na namiji yana ɗauke da wani sinadari wanda yake ɗauke da siffofi na gado. An gane ko? Namiji yana ba da wayannan sinadarin guda, shi wannan abin, shi wannan sinadarin shi yake ɗauke da duk wasu siffa ta gado. Daga cikin siffar gadon har kasancewar ka mutum, domin mutum yana zama mutum ne saboda siffofi da yake ɗauke da su wanda dabbobi ba su da shi. So wannan sinadarin dawo 30, to zai iya zama wata halittar ba mutum ba. To Allah ya sanya kowa 46. To amma kuma in an zo sai kaga kowa yanayin shakalin fuskar shi daban. Duk duniya ka taba ganin mutum biyu masu irin fuska iri ɗaya ko ta ina? Kowa yanayin idon shi daban, kowa yanayin bakinsa daban, sautin aman muryar kowa daban, kai hatta yadda kowa yake tafiya daban. Yadda wani yake tafiya ya sha bamban da yadda wani yake tafiya. Inda za ka ce amma bayani ya kake tafiya, sai a gaya maka da baka sani ko ba ka ba ne. Wani za a ce in yana tafiya da ƙirji yake tafiya, ƙirji ne yake fara turowa, ko ba haka ba? Wani kuma a kafa yake fara turawa. Wani yana tafiya da kafafuwan shi kamar yana tsalle, wani kuma kamar ana jan shi baya, wani kuma kamar ana jan shi dama. Haka za kowa da yake inda ke tafiya. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami. Sannan wajen ɗabi'a, wani Allah ya bashi kaifin ƙwaƙwalwa na hadda. In dai hadda ce, yana da ƙwaƙwalwa hadda, amma bai iya lissafi ba. Tun a mahaifa aka tsara mai haka, tun a mahaifa aka saita cewa shi mai hadda ne, amma bai iya lissafi ba. Wani kuma in dai fahimta ne, zai fahimta, amma ba zai iya haddacewa ba. A ƙwaƙwalwa Allah ya sawwara shi. Wani mutum ne mai haƙuri, wani kuma mai saurin fushi, wani mai zurfin tunani ne, wani kuma ɗan yanzu yanzu ne. Kowa da irin nasa. Wani mayan kuɗi, wani mayan karatu. Tun a mahaifa Allah ya tsaro, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Haka Allah ya tsaro kowa, sai da aka gama komai tsaf, sai aka ce to ka fito. Wata abin mamaki, idan aka ce an ma haihuwa, za ka ɗauki yaro sai ka gabanka baya faɗuwa zai zo ba idanuwa, gabanka baya faɗuwa zai zo ba kunnuwa, gabanka baya faɗuwa zai zo ba a gama ainihin tsatsa ga 'yan yaɗinsa ba, ba ka faɗuwar gaba. Za ka gan shi an haife shi, ka ɗauke shi ka gan shi komai ya cika. Amma fa a ciki aka yi wannan aikin. Wa yanzu wayannan 'yan yatsun a ciki aka tsaga su? In ba kudura ta Allah ba, wa zai iya tsaga ɗan yatsa a ainihin ciki? Hatta wannan ɗan yatsan na kowa akwai wasu zane da duk duniya kowa irin nashi daban. Tun a mahaifa Allah ya zana su da iko da kudura irin tasa. Inda Allah ya ga dama sai ya baka ɗa babu idanuwa, babu zuciya, ya ce ka je ka so mai. Inda an haka za ka iya? Amma sai Allah ya baka ɗa komai cas, komai ya cika. Wallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Sai ce la ilaha illa huwa. Su lallai babu abin bauta in ba shi din ba, domin aikin da yake ba wani wanda zai iya aikin in ba shi ba. Wato kullum shi Allah cewa a bauta mai, to ita ce gaskiyar da tafi kowace gaskiya gaskantuwa, gaskiyar da tafi bayyana ga duk mai hankali, domin aikin da yake ba wanda zai iya yi. Saboda haka ba maganar a bauta ma wani, sai in akwai wanda zai iya abin da mene zai yi. To daga cikin aikin da ba wanda zai iya shine tasawwara dan adam a cikin cikin mahaifin shi. Yace huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Kun san haka? To la ilaha illa huwa, babu an bauta da gaskiya sai shi. Al-aziz shine mabuwayi fi mulkihi, a cikin mulkinsa, al-hakim mai hikima fi sun'ihi, a cikin ainihin halittarsa. Nam sai ce
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات منه آيات محكمات هن
Na'am.
هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Na'am. Allah ce huwa allazi anzala alayka alkitab. Allah shine wanda ya saukan maka da littafi. Minhu, a cikin littafin, ayatun muhkamat. Akwai ayoyi wanda suke a bayyane, ma'anarsu a bayyane take. Wadihatu dilala, wanda suke da dilala bayyananna, abinda suke nuni akan shi bayyananne ne. Hunna ummul kitab, sune asalin littafi, ai asluhu, asalin littafin kenan. Al-mu'tamadu alaihi fil ahkam, wanda da shi ake dogara wajen samun hukunce hukunce. Wa ukhar, wasu ayoyin kuma mutashabihat, suna da kama da wani abu wanda ba shi ake nufi ba. Ai la tufhamu ma'aniha, ba a fahimtar ma'anoninsu, ka awail suwar, kaman farkon surori. Wa ja'alahu kullahu muhkaman fi qawlihi uhkimat ayatuhu. So nan Allah ya kasa Qur'ani gida biyu ko? Yace minhu ayatun muhkamat, akwai wanda ake kira muhkamat, sai ce wa ukharu mene mutashabihat, wasu kuma ana ce musu mutashabihat. To amma a wata ayar kuma sai ya sanya Qur'ani gaba ɗayan shi muhkami ne, yace kitabun uhkimat ayatu, littafin da aka yi ihkami, aka kyautata ayoyinsa, bi ma'ana laysa fihi aibun, ba aibi cikinsa. Wa mutashabihan, kuma wasu ayoyin a wani gurin kuma sai ce Qur'ani gaba ɗayan shi mutashabihi ne, yace Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabiha. Allah shi saukar da mafi kyawun zance shine littafi wanda ya kama da juna, bi ma'ana annahu yushbihu ba'dahu fil husni was sidq, mana yayi kama da sashen sa wajen kyau da kuma gaskiya. Wata nan abin da ma da ke so ce mana anan, an ce Qur'ani gaba ɗayan shi ai ya kasu gida biyu, akwai muhkam, akwai kuma mene mutashabi. Wata ayar kuma sai ce Qur'ani gaba ɗayan shi muhkam ne, kitabun uhkimat ayatu. Wata ayar kuma sai ce Qur'ani gaba ɗayan shi mutashabi ne, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabiha. To sai aka ce abin da ake so ka gane, ihkam da tashabuh ya kasu gida biyu. Akwai al-ihkamul khas, akwai at-tashabuhul khas, akwai al-ihkamul am, akwai at-tashabuhul am. Ihkamul khas shine Allah ya ambata anan, zamu yi bayani akan shi. Tashabuhul khas shine wa ukharu mutashabiha, ke bantaccen tashabuhi kenan. Akwai kuma al-ihkamul am, gaba ɗayan Qur'ani muhkam ne. Ma'anar muhkam wanda an kyautata lafazinsa da mene da ma'anarsa. Lafazinsa fi ghayatil fasahati wal balagha, wa ma'anarsa kuma fi ghayatil husn wal hikma wal maslaha. Duk lafazin Qur'ani ya kai kololuwa wajen fasaha da balaga. Ma'anonin Qur'ani kuma sun kai kololuwa wajen kunsar ma'anoni masu kyau da suka ƙunshi hikima da kuma maslaha. Kaga an samu ihkam am kenan ko? Qur'ani gaba ɗaya haka yake. To wannan shine ihkamul am. To tashabuhul am shi kuma Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabiha. Allah ya saukar da mafi kyawun zance, littafin da yake mutashabih, mana gaba ɗaya Qur'ani yayi kama da juna wajen gaskiya, labaran shi gaba ɗaya gaskiya ne, kuma baya warware juna a wajen bada mene labari. Babu tanakudi a labari, babu cin karo a labari. Walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Babu ikhtilaf, wata ayar ta tabbatar da wani abu, wata ayar ta kore. To wannan shine tashabul am.
Sannan fasaha Qur'ani gaba ɗaya iri ɗaya ce. Isa malamai suke cewa daga cikin mu'jiza ta Qur'ani da yake tabbatar cewa daga Allah yake, shekara nawa aka yi ana saukar da Qur'ani? Shekara 23, amma za ka ga gaba ɗayan shi iri ɗaya ne wajen fasaha da balaga. Inda a ce mutum ne ya kirkire shi, to sai ka samu bambanci mai girma tsakanin Ƙur'anin farko da ya fara sauka da Ƙur'anin ƙarshe wajen kuwa ta fasaha da balaga. Ƙur'anin farko za ka ga alamun rashin koya, alamun koya ko kamar yadda mawaƙi yana waƙa, waƙoƙin shi na farko za ka ji su ba daɗi sosai lokacin ya fara mene, ya fara koya. Na ƙarshe kuma za ka ga na tsakiya za ka ga sun mene, sun fi ƙarfi. Na ƙarshe kuma ya fara gajiya. So ko littafi malami ya rubuta a shekara 23, sai ka samu tudu da kore a littafin. Sanda ya fara rubuta littafin za ka samu akwai ƙarancin ilimi. Yanzu ko wa'azi ne ka ɗauka, me yasa za ka ji wasu malaman sun ce sun yi wa'azi shekara 20, ce wasu abubuwan sun yi su ne saboda yarinta? Ana samu ko? Ce amma yanzu mun girma ya fara kama mu, wannan kaset ɗin shekara shi 30 lokacin muna matasa. So ko littafi ne malami zai yi, zaka ga nafas ɗin da yake rubutun, in dai ya daɗe bai gama littafin ba, za ga nafas ɗin da yake rubutun a farkon littafin ya sha bamban, a tsakiyar littafin ya sha bamban, a ƙarshen littafi. A tsakiyar littafi za ga yana bayani, yana bayani, ya shiga nan ya fita can, amma ya fara zuwa ƙarshe zai ga kawai bayani yake, ya ƙosa ya gama. Ina fatan gane. Idan kuma littafai mutum ya rubuta mabambanta, za ga akwai littafin da ake cewa ya rubuta su sanda yake firwa, sanda yake tashe, lokacin ya yi littafi kaza da kaza. In waƙa ce mawaƙi yake yi, akwai waƙoƙin da ya yi sanda yake tashi. To amma Ƙur'ani da yake na Allah ne, so sai zama gaba ɗaya kai in ba an gaya ba, ba za ka ce wanne ne ya fara sauka, wanne ne zo ƙarshe wajen fasaha da balaga. Akan ka hatta wani zai ce to ai ana bambance suwarul Makkiya da suwarul madaniya. Ana bambance suwarul Makkiya da madaniya ne ba wai wajen fasaha da balaga ba, a wajen maudu'i. Suwarul Makkiya an san maudu'ansu da suke magana akai ko? Surar madaniya an san maudu'ansu. Da nan ne ake gane madaniya da Makkiya, ba wai dan a ce a surorin Makka ba su kai fasaha surorin Madina ba. Dukkan su fasaha su ɗaya, dukkan su balaga su ɗaya, sai dai maudu'in surorin Makka sun sha bamban da maudu'at na mene surorin Madina. To shine ma'anar mutashabi. An gane wannan? To sai kuma al-ihkamul khas, shine Allah ya ce min hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. To wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci mutum ya fahimce su. In mutum ya fahimci wannan karatun, to lalle zai warware mai matsaloli da dama da za su zo mai a babi na aqida ko na fiqh. Malamai sun yi maganganu masu yawa game da menene bambanci tsakanin muhkam da kuma mene mutashabi. Wasu malamai suka ce al-muhkam, Ibn Abbas yana cewa in an ce al-muhkam shine nasikhuhu wa halaluhu wa haramuhu wa fara'iduhu wa hududuhu wa ma yu'maru bihi wa yu'mal. Yace in an ce ayoyin muhkam su ne wanda suke ayoyin da suka shafa wasu ayoyin. Duk ayar da ta shafa wata aya, to ita ayar ta zama muhkama, wanda aka shafe kuma ta zama mene mutashabiha. Da ayoyin da suke magana kan halal da haram, da ayoyin da suke magana kan fara'id, da ayoyin da suke magana kan hudud, da ayar da za a ba da umarni kuma ya aiki da ita, ya ce wannan shine muhkamat. To wasu malamai ne sun yi maganganu da dama, amma magana mafi ƙarfi mafi bayyana, in an ce al-muhkam shi su ne ayoyin da suke ba su ɗaukar wani tafsiri sai guda ɗaya, ko kuma gwari-gwari ka ce ayar da aka san ma'anarta aka kuma san haƙiƙaninta. An gane ko? To wannan ayar ta zama kenan muhkama, kuma ma'anarta a fili take. Al-mutashabi kuma ayar da abin da ake nufi ɗaya ne, amma ta yi kama da wani abin da ba shi ake nufi ba, ta zama mutashabi. Ko kuma ayar da an san ma'anarta amma ba a san mene haƙiƙaninta ba. An gane mutashabi ko dai zama ayar da tana da abin da Allah yake nufi da ita guda ɗaya ne, amma kuma za ta iya ɗaukar wata fassarar wadda ba ita ake mene ake nufi ba. Ma'ana ayar take tahtamilu akthar min ma'ana, duk ayar da ta ɗauki sama da ma'ana ɗaya amma kuma ma'ana ɗaya ake nufi, to wannan ta zama mutashabiha. Ko kuma ayar da aka san ma'anarta amma ba san mene haƙiƙaninta ba, ita ma ta zama mene mutashabi. To bari mu fara da na farko.
Duk wanda yake neman shari'a, to shari'a tana cikin al-ayatul muhkamat. Yasa ce hunna ummul kitab. Aka ce ummul kitab shine aslul kitab alladhi yurja'u ilayhi wa yuraddu ilayhi almutashabih. Su kansu mutashabih din akan maida su zuwa ga muhkam dan a gane me ake nufi. Idan mutashabih ya zo aka kasa gane wanne ake nufi, to in kana neman shari'a sai ka ɗauki wannan mutashabih sai ka kai shi wajen muhkam, shi muhkam zai ce ma ga wanda ake nufi. Yanzu misali, domin wannan sura tana magana akan shubuhohin nasara. Nasara da jiran da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ce a ai Qur'ani ma ai ya ce Allah uku ne, saboda ka ba mu muka fara ba, ai Qur'ani ya goyi bayan mu. Suka ce, aka ce saboda suka ce Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da Qur'ani, mu ɗaya ne ko uku? Ai mafi ƙarancin mu daga uku yake fara ko? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ko baka ba ne? Awalam yarau anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun inna arsalna nuhan ila qaumihi. Suka ce inna inna a Qur'ani tana da yawa, ashe inna ɗin nan tana nuna cewa Allah ba ɗaya ba ne. Kaga inna ta zama mutashabih, domin jam'i a larabci da yaren da ba larabci ba ma akan faɗi jam'i ana nufin, akan ce inna ko na hannu ana nufin adadi mai yawa, ko uku ko huɗu ko 10. Lallai an ce inna da nahnu zai iya ɗaukar jam'i, amma kuma zai iya ɗaukar wanda yake ɗaya ne yake magana, amma saboda girman al'amarinsa zai ce mu ne muke magana, ko ba ka ba ne? Mun ce ai kaza, mun ce ai kaza, mun ba da kungila kaza, mun gina titi kaza, kuma bai je ko titin bai gani ba, amma zai ce mun gina. So duk yaran duniya sun san cewa alwahidul mu'azzimu nafsahu yakan ce nahnu. Ɗaya da yake girmama kansa ko ake girmama shi akan mai magana a ce ku, ko ba ka ba ne? To yanzu kaga inna da nahnu tana da ma'ana biyu, za ta iya ɗaukar ɗaya mai girma ko kuma masu yawa ko? To ta zama mutashabih kenan. Amma wanne Allah yake nufi? Yana nufin ɗaya mai girma ko yana nufin ukun ne? To sai mu koma zuwa ga muhkam. Muhkam sai ce inna ilahakum lawahid, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq. Ko baka ba ne? Ce wa ilahukum ilahun wahid. Yace kul huwallahu ahad. Yace a ilahun ma'allah. Kaga wannan ayoyin su ne ake cewa mene? Muhkamai. To in kana neman shiriya to sai ka ɗauki inna inna ɗin sai ka kai su wajen muhkamai, sai muhkamai su ce a'a ɗaya ake nufi mai girma. Abin da ke nuna cewa ɗaya ake nufi mai girma saboda ya ce wa ilahukum ilahun wahid, inna ilahakum lawahid. An gane ko? Kaga muhkam ya tantance ma me ake nufi da wannan mene? Mutashabih din ko? Mutashabih din zai iya ɗauka, amma muhkam ya kori ɗayar ma'anar ya tabbatar da ɗaya. Muhkam din ya kori ma'anar cewa inna ana nufin masu yawa, ya tabbatar da cewa ɗaya ne amma mai girma. Wannan shine raddul muhkam ila al-madha? Ila al-mutashabih. Shi ce hunna ummul kitab. Shi muhkam shine asalin mene? Littafi. Mana huwa domin al-ummu ash-shay'u alladhi yurja'u ilayhi. Na ce um shine abin da ake komawa zuwa gare shi shine um. To da ka samu mutashabihi to sai ka koma zuwa ga muhkam, to muhkam sai ya gaya ma me ake nufi. Duk wanda ya ɗauki wannan tsarin ba zai bace ba. Ko sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai nasoshi muhkamai akan sahabbai, ko baka ba ne? Wanda Allah ya yabe su, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum. Kaga wannan nasi ne muhkam da yake cewa ya yarda sahabbai. Laqad taballahu ala an-nabi wal muhajirin wal ansar ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. Ko baka ba ne? Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. دون آية مني محكمي firi suna nuna cewa Allah ya yarda da sahabbai, sahabbai mutanen ƙwarai ne. To kai kuma kana nan sai ka ci karo da ko aka kawo maka wata ruwaya a cikin al-Aghani, Aqdul Farid, ko a cikin Ibn Jarir Tabari, Tarihul Islam, Sai aka ce ai an kawo wata ruwaya an ce ai sahabi ne ya yi ƙarya, ko sahabi ne ya ci amana, ko waye waye. To yanzu wannan ruwayoyin gaba ɗaya sunansu mutashabihai, domin wasu daga ciki ƙarya ne, wasu kuma an ƙara an rage, wanda ba ƙaryar ba kuma ba su nuna cewa sahabbai mutanen mene banza ne. To ba za ka iya dogaro da waɗannan ruwayoyin masu rauni ba ka ce sahabbai gaba ɗayansu mutanen banza ne, ka bar waɗannan ayoyin. In haka ne ka bar muhkam ka kama mene mutashabi. A sai ka tattaro ruwayoyin gaba ɗaya ka ce waɗannan ruwayoyin zai yi su nuna cewa sahabbai mutanen ƙwarai ne ko mutanen banza ne, amma muka tattara gaba ɗaya muka koma zuwa ga muhkam shine Qur'ani, zai ce mana gaba ɗaya sahabbai mutanen ƙwarai ne. Ko da akwai wanda ya kuskure, to kuskuren bai sa ya zama mutumin banza ba. Kuskuren sahabi ya yi kama da ɗigon fitsari a teku, zai ɓata tekun? Cewa aka idza balagal ma'ul qullatayn la yahmilu al-khabas, in ruwa ya kai tulu biyu ma ɗigon fitsari baya mene baya lalata shi. To barar ruwan teku kaga shine min babi aula ko? To su ma wayannan ayoyin sun zama muhkamai kenan game da sahabbai. Babu wani wata ruwaya ta tarihi da za ta sa sahabi ya zama mutumin banza, domin ayoyi muhkamai sun ce mutanen ƙwarai ne. To kaga duk sanda ka samu wata ruwaya to sai ka mai da ita zuwa ga muhkam, sai ta ma hukunci. To wannan shine duk wata mas'ala da ka samu nassi mutashabi to zaka kai shi zuwa ga muhkam. Ina fata an gane. So wannan shine ma'anar mutashabi na farko. Sai kuma mutashabi na biyu shine muka ce lafazin da aka san ma'anarsa amma ba san mene hakikaninsa ba ko? Shi muhkam an san ma'anarsa, an san hakikaninsa. Da Allah ya ce wa bil walidayni ihsana, ku kyautata ma iyayenku. Wannan ayar muhkama ce ko mutashabiha? Muhkama ce, domin kowa ya san waye iyayensa, ko ba ka ba ne? Kuma kowa ya san ya ake mene kyautatawa. Ka san ma'anan kyautatawa kuma ka san mene hakikanin kyautatawa. Kaga ta zama muhkama kenan. Wa aqimus salata, Allah ce mi sallah. Mun san ma'anar sallah kuma mun san hakikanin sallah yadda manzo Allah ya mene ya koyar da ita, ta zama mene muhkama. Wa atu zakka, mun san ma'anar zakka, mun san hakikanin zakka yadda manzo Allah ya koyar, ta zama mai kenan muhkam. Ina fata an gane. So haka shi sa aka ce mafi yawancin hukunce hukunce ayoyin su muhkamai ne. To amma mutashabi sai Allah ya ce fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun ghairu asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Saka ce ma a aljanna akwai korama ta ruwa, akwai korama ta zuma, akwai korama ta laban ta nono, akwai korama ta zuma da ta giya. Mun san ma'anar giya ko mun san ma'anar giya ba? Da madara, amma ta duniya ko baka ba? Amma hakikanin madara da zuma ta aljanna akwai wanda ya san ma'anarsa? To wani ya zama mutashabi. Mun san ma'anarsa amma ba mu san hakikanin na aljanna ya yake ba. Duk labarin da aka ba mu game da aljanna, hatta wa hurul ain, gadan aljanna, dabinan aljanna, inabin aljanna, naman aljanna, mu dai mun san ma'anar shi amma ba mu san mene hakikaninsa ba. Kuma lallai hakikaninsa ya sha bamban da hakikani na mene na duniya. To wani ya zama mutashabi. To haka kuma duk wata siffa da aka jingina ma Allah, irin siffar da ka san cewa kana da ita, kamar an jingina ma Allah ji da gani, inna Allah kana sami'an basira ko? To mun san ma'anar ji da gani, amma ji da ganin da aka jingina ma Allah ba mu san hakikanin sa ba. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, mun san ma'anar rayuwa ko? Amma hakikanin rayuwar Allah ba mu san hakikanin ta, amma mun san ma'anarta. Ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, mun san ma'anar istawa, amma hakikanin yadda Allah ya istiwa'i ba mu san ma'anarsa ba. Bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha, mun san ma'anar hannu, amma hannun da aka jingina ma Allah ba mu san hakikanin sa. Mun san ma'anarsa amma ba mu san mene. To wannan shi ma shine mene mutashabi. An fahimci wannan? To shi mutashabi wanda baka san ma'anarsa baka san hakikaninsa ba, to zaka yi imani da ma'anar hakika kuma ka mayar ma Allah da mene da ilimin saninsa. An gane wannan ko? To mu karasa. Sai ce fa ammal ladina fi qulubihim zayg, amma wanda suke a cikin zuciyarsu akwai karkata, mailun anil haqq, karkacewa daga gaskiya, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai kaga suna bibiyan mutashabihi daga Qur'ani, maimakon su dogara da mene da muhkam. So duk wanda kaga ya bar Qur'ani Akan matsalar da yake akwai ayoyi, wai mutum da yake so zai yi magana kan sahabbai, dan Allah yana buƙatar ya fita daga Qur'ani? Ba dan hadisi hadisi ba ne, da sai mu ce ma ai Qur'ani yayi magana kan sahabbai filla filla. Amma sai ga mutum ya je yana kama wai tarihi, wai da tarihi zai ga ma wai sahabi bayan Qur'ani yayi magana. To shine wanda zai bar moka mai kuma yana bin mene mutashabi. Ko kuma nasara su bar wa ilahukum ilahun wahid, su riƙe inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, su ce ai inna, to mu ce inna din mu mai da ita zuwa ga wa ilahukum ilahun wahid. To amma ce masu son ainihin wanda zuciyarsu akwai karkata sai ga suna bibiyan mata shabaha na Qur'ani minhu ibtigha alfitna, dan neman fitina, li jihadihim bi quhim fi shubuhat, saboda jahilcin su da game da fadawa cikin shubha, wal labs da rikici, wabtigha'i ta'wili, da kuma neman tawilin sa, ay tafsiruhu tafsirin sa, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, alhali ba wanda ya san tawilin sa sai Allah. To nan shi ma lafazin tawili da aka ce wa ma ibtigha'a ta'wili, ko neman tawilin sa, tawili yana da ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko shine ma'anar da Qur'ani ya sani. In ce tawil, to masdar ne na awwalu yu'awwilu ta'wilan, shine haqiqatu allati yaqulu ilaiha al-kalam, haqiqanin inda zance yake komawa, mana haqiqanin labari. An gane ko? In aka baka labarin hurul in, to yanzu ka ji labarin ta, to amma haqiqanin hurul in ita ce yadda take a aljanna, in ka je ganta, to shine tawilinta. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wil. Sun karyata abin da ba su kewaye shi da ilimi ba, alhali tawilin sa bai zo musu ba. Me tawilin? Haƙiƙanin sa ko? Hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl. Ba kuma suke jira ba sai tawilin sa, mana sai haƙiƙanin labarin da aka ba su game da kiyama. Kisa da haƙiƙanin ya zo zaka sun yi nadama. Kisa Annabi Yusuf bayan yayi mafarki, ya ga mafarkin ya faru bayan shekaru masu yawa ko? Me ce? Ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi. Kaga ta'wilu ru'ya ma nashi haqiqatu ru'yaya, haqiqar mafarki na, to gashi ya faru. To Qur'ani galibin yakan amfani tawili yana nufin haqiqanin abu. Nabbi'na bi ta'wilihi ay bi haqiqatihi inna lanaraka minal muhsinin. An gane ko? So wani zaman kuma akan ce tawili ana nufin tafsiri. Wani zai ce akwai mace tsakanin tafsiri da tawili. Mun ce tawili shine haƙiƙanin abu, tafsiri kuma ma'anar abu. An gane ko? In ka ce ar-rahmanu alal arshi istawa, to tawilin sa shine haƙiƙanin yadda istiwa'in yake. Akwai wanda ya san wannan? Amma tafsirin sa ba mu ce ya daidaita yana sama al'arshi, tafsiri kenan. Laban ka ce akwai nono a aljanna, wannan kai tafsiri. Amma haƙiƙanin laban, to wannan tawilin shi kenan. Isa ce bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wil. To daga baya kuma sai aka samu al-mutakallimun wal mutaakhirun min al-usuliyyin wal fuqaha, sai suka kirkiro matawili wata sabuwar ma'ana. Suka ce tawili shine sarful lafzi an zahir ila khilaf zahir, ko an al-ma'ana ar-rajih ila al-marjuh, shine karkatar da zance daga ma'ana ta zahiri zuwa sabanin zahiri. Ma'ana da an faɗa za ta fara zuwa ma ƙwaƙwalwa, sai a ce ba ita ake nufi ba. Kamar da ya ce bal yadahu mabsuutatan, sai ce a ba hannu ake nufi ba, ana nufin kudura. Kaga ka karkatar da zance daga zahirin hannu zuwa ga wata ma'ana wanda ba ita ake nufi ba. To wannan shine tawili. To wannan tawili sunan shi tarifi in babu dalili. To da nan Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ibtiga'a ta'wili, suna neman tawilin sa. Me za mu fasara tawili? Suna neman sanin mene haƙiƙanin sa ko haƙiƙanin ayoyin da an san ma'anarsu amma ba a san mene haƙiƙanin su. Sai ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ai ba wanda ya san haƙiƙanin sa sai wane? Sai Allah. An gane ko? Da Allah ya ce ar-rahmanu arshi stawa, ko da suna so sai sun gano haƙiƙanin sa, sai ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Da ya ce bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha, akwai wanda suna so sai sun gano haƙiƙanin hannun Allah, sai ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Shi sa jamhurin makaranta suka ce dole ka tsaya a nan, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Warasikhuna fil ilmi, wannan jumla ce musta'nafa, wawu istinaf ce. Arrasikuna mubtada, yaquluna khabar mubtada. An gane ko? Amma wasu suka ce a wawu ataf ce, za mu ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm.
To wannan kira'a da tana da rauni wajen ma'ana, domin malamai suka ce a ka'ida Allah baya kore ma bayi wani abu kuma ya tabbatar ma kanshi da wannan abin, sannan kuma ya hada wani da shi cikin wannan tabbatarwa. In dai Allah ya kore, to kanshi kawai ke tabbatar mawa. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, ko illa Allah wa fulan illa Allah, ko to ba zai naka cewa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war rasikuna fil ilm. To kuma ka ce haka, to kaga war rasikuna fil ilm su ma sun san mene tawilin. To wannan me zai sa kuma in haka ne a ce masu neman sanin tawilin su kuma su zama abin zargi? Domin farko ya ce masu neman sanin tawilin abin zargi ne ko? Domin ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a. Ashe neman tawilin abin zargi ne ko abin yabo? Abin zargi ne. To inda ce akwai wani wanda ya sani ba Allah ba, ya aka ya sani? Ai baka sanin abu sai ka mene? Sai ka nema ko? To da ce ar-rasikhuna fil ilmi sun sani, wawul ataf ce, to da kaga su ma sun nema ne suka sani, domin ba wahayi aka musu, nema suka yi. To kaga da wayancan da suka nemi su san tawilin da ba su zama mene abin zargi ba. To mutum aka zargi masu neman sanin tawilin, to yana cewa ba wanda ya san tawilin sai mene? Sai Allah. Sai ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, sai ka tsaya, sai ka ce warasikuna fil ilmi su kuma ga abin da suke cewa. To amma in wasu sun nace cewa dole sai mun ce illa Allah warasikuna fil ilm, wawu ɗin nan wawul ataf ce, to dole ka canza ma'anan tawili kamar da shi at-tafsir. An gane ko? Wa ma ya'lamu tafsirahu ta'wilahu ay tafsirahu illa Allah warasikuna fil ilm. Kuma wannan shine zai kora cewa a cikin Qur'ani akwai wasu ayoyin da ba wanda ya san ma'anarsu. In dai an karanta da atafi, to dole mu ce tawili na ana nufin tafsiri. To tafsirin ko Qur'ani lalle Allah ya sani kuma ya sanar da bayansa. An gane ko? Amma tawili haƙiƙanin abin da mutashabihat suka kunsa na haƙiƙa, to wannan ba wanda ya san haƙiƙanin shi sai Allah. Ina fata an gane. To akan tsayawa ya ce warasikhuna fil ilmi, tabbatattu a ilmi, ay athabitun, tabbatattu, almutamakkinun, wanda suka samu tamakkuni, suka samu gurin zama a duniyar ilimi. Sai ce wannan mubtada ne. Kaga shi ma malam ya zama cewa wawu ɗin nan wawu istinaf ce ko? Khabar ɗinsa yaquluna amanna bi, suna ce mun yi imani da shi, ay bil mutashabih, shi wannan mutashabih din mun yi imani da shi, duk da ba mu san haƙiƙanin sa ba, mun yadda annahu min indillah, ainihin shi din daga wajen Allah ne, wala na'lamu ma'anahu, amma ba mu san ma'anarsa ba. Ina ga mun taɓa ishara zuwa ga wannan abin da yafi shine a ce wala na'lamu haqiqatahu, ba ma'anahu ba. Domin malaman musulunci suka ce bai halatta ka ce a Qur'ani akwai wasu ayoyi da ba wanda ya san ma'anarsa, har annabi, a sai ka ce ba kowa ya san ma'anarsa ba. An gane ko? Domin Qur'ani littafi ne na shari'a. To littafin shari'a kuma ba zai zama ga wasu ayoyi masu yawa, musamman ayoyi da suke da alaka da siffofin Allah, a ce ba wanda ya san ma'anarsu, annabi bai sani ba, sahabbai ba sani ba, dai a karanta a wuce. A'a, sai ka ce ba wanda ya san haƙiƙaninsu. Akwai munci tsakanin sanin ma'ana da sanin haƙiƙa. Mun sha ba da misali, naka ce ma wane mai ilimi ne, baka san shi ba, sai ka ce ma wane yana da ilimi. A sanar ka ce ma wane yana da ilimi, me za ka sani game da iliminsa? Haƙiƙanin iliminsa ko ma'anar iliminsa? Ma'anar ilimi, ka san ma'anar ilimi ko? Amma ba za ka san haƙiƙanin iliminsa ba sai ka zauna ka saurare shi, ko ba ka ba ne? Ba saurare, sai ka daɗe kana bibiye shi sannan za ka gane haƙiƙanin iliminsa. Kaga suna gaya ma yana da ilimi, ka san ma'anar ilimi, amma baka san haƙiƙanin shi iliminsa ba. Wani mai kuɗi ne, ka san ma'anar mai ake nufi da kuɗi, amma haƙiƙanin kuɗinsa sai ka je ka gani. Kila mai kuɗi ne ta hanyar shanu da awaki, kila noma yake, kila kaza yake. Wani mai mulki ne, ka san ma'anar mulki, amma baka san haƙiƙanin mulkinsa ba sai an gaya ma. Kila sarkin Kano ne, kila kuma mai unguwa ne, kuma duk mulki ne, ko baka ba ne? So a Qur'ani ba abin da ba wanda Allah bai sanar da ma'anarsa ba, sai dai ita ma'anar ba wai kowa ya sani ba, wani ya sani wani bai sani ba. Amma a Qur'ani akwai ayoyin da ba wanda ya san hakikanin su sai Allah. Ina fata an gane. Kullu suka ce duka ay min al-muhkam wal mutashabih, da muhkam da mutashabih din, kullu duka min indi rabbina, daga wajen mahaliccin mu yake. Sai ce wa ma yadhakkaru bi rigabi ta, asalin shi wa ma yatadhakkaru, sai aka shigar da ta fil asl fi dhal, a cikin dhal, ay yatta'iz, ba wanda yake wa aztuwa ya fadaku, illa ulul albab, sai ma'abuta hankula, ay ashabul uqul, ma'abuta hankula. Allah samu dace. Za mu tsaya na abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, kuskuren da muka kuma Allah ya gafarta mana. Kafin a kira sallah mai addu'a, kamar da kuke gani mun yi babban bako daga ainihin garin Maiduguri. Ina ga ko ba cima daga Maiduguri yake ban kaje inda ke ranga da karatu za ka yi hararo haka ko ba haka ba. Al'imam Umar Bashir, babban limamin masallacin Annur, amma ba na Abuja ba. Akwai masallacin Juma'a na Annur a garin Maiduguri. To malam shine babban limamin sa, kuma malam yana cikin manyan makaranta a garin Maiduguri, manyan-manyan tsofaffin makaranta na harkar musabaka, kuma har yanzu yana cikin wannan harka. Sun zo wani taro nan Kaduna, ce bare kawo mana ziyara. To dama abin da na so in ce zai dan yi magana kuma ya karanta mana Qur'ani. To sai aka yi sa'a, ko in ce aka yi sa'a kuma aka yi rashin sa'a. Rashin sa'a shine Allah ramu bai da lafiya, malam Haris. Muna fata Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa wannan jiya da yake kafara ne. To har na fara neman wani dan malam ɗauka zai ce zai ja mana baki ba, sai ce a bari shi zai ja baki. To ga malam ya ja mana baki, yanzu magana mu ji karatun shi, mun ji ko mun ji a sallah kuma za mu ƙara ji. To sai kuma ya dan ce mana wani abu cikin minti ɗaya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin malamai na ina ga Sheikh Dr. Nura, ina ga yana daga cikin sahun gaba cikin malamai da nake so a cikin zuciyana. Ni babban almajiri shi ne, ku yi haƙuri, daga cikin almajirai da suke nan wajen, amma Allah ya kaddara yau na fara zuwa wannan wajen. Mun fa'idantu da Dr. Nura sosai lokacin da muka tafi Masar, muka tafi dan wata karatu kaɗan dai na gajeriya wanda mu ya kamata a tura, amma aka haɗa mu da su saboda su yi gadin namu. Allah ya saka wa malam da alkhairi. A wannan majalisi gaskiya ina muku murna, samun irin malam yanzu abu ne mai wahala. Malam kowane janibi malam kwararre ne. In ka zo Qur'ani malam kwararre ne, fiqh kwararre ne, in ka zo lugha malam kwararre ne. Gaskiya ku zage dantse ku ribantu da malam. Inda a Zariya nake, na muku imani kullun zan zo wannan karatu saboda fa'ida da take cikin wannan majalisi. Yanzu dan zama da muka yi, ina ga karatu ne na shekara ɗaya aka ba mu shi cikin dan mintuna kaɗan. Saboda haka mu dage mu karɓi karatun nan daga wajen malam. Malam Allah saka mishi da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwar shi albarka, Allah ma zuriyar shi albarka. Wannan abu da yake yi Allah ya kara mishi himma, Allah ya ba shi lafiya da ƙarin lafiya, ya kara mishi arziki. Sauran yan uwa da suke nan gaba ɗaya yana muku fatan alkhairi. Jazakumullahu khairan. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Allah ya saka malamai da alkhairi, ya ƙara lafiya da ikhlasi, ya albarkaci zuri'a. Kamar yadda ainihin wato ainihin sanarwa ta tafi, duk masu bin shafin mu akan social media za su ga mun sanar da cewa a gobe sanarwa ce ga ɗalibai duk masu da masu bin malam a duniya baki ɗaya, cewa wannan majalisi na gobe na aƙida, wato na aƙidatul Wasitiyya, a gobe babu shi, a gobe sai sati na sama. Dalilin ko shine malam zai gabatar da ainihin muhadara masallacin ɗan Fodiyo. Taken wannan muhadara kuwa ita ce ainihin wato dalilan da suka tabbatar da annabtan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine dalailun nubuwa. Kuma lokaci shine bayan sallar maghrib, kamar da ake gabatar da wannan karatu na aqidatul Wasitiyya a gobe Asabar din bayan sallar magriba. To abu ne da yake iradiya, sai gaba ɗaya ba kuma ce a zauna ba ne duka hannun ba ɗauke ba kowa ba. Lalle mu haɗu gobe a can masallacin ɗan Fodiyo saboda mu ji abin da babban shehin namu zai tattauna da izinin Allah. Allah kuma ya karɓa mana ya.
To kamar yadda muke addu'a, malam Haris muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Allahumma shfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqam. Allahumma shfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqam. Akwai Alhaji Sule, shi ma bai da lafiya, shi ma muna haɗawa Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. Allahumma shfi ma anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.